أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبي الذي اصطفى، ما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Wannan takaitacciyar nasiha ce zuwa ga ɗaukacin masoya na Kwankwasiya daga cikin samari da wasu masu shekaru waɗanda suka ɗauko salo na izgili da ɓatanci da cin mutunci ga ɗan takarar gwamnan jihar Kano Dr. Nasir Yusuf Gawuna ta hanyar kwaikwayon furfurar da yake da ita da gemun da yake da shi, da nufin taya wato Abba Kabir Yusuf murnar lashe zaɓe na gwamnan jihar Kano. Da farko mutane ya kamata su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Duk abin da mutum zai aikata, in dai kana tsoron Allah, to abin da ya kamata ka fara yi, to bari ka san za ka ga me ya kamata ka yi shine ka fara sanin menene hukuncin Allah akan wannan abin da za ka aikata. Duk mutumin da zai aikata abu gaba gaɗi ba tare da ya fara tunanin me hukuncin Allah a ciki ba, wallahi ba tsoron Allah. Ka bincika kafin kai abu, ka cewa malamai me hukuncin kaza, ko kai nazari akai a addinance ko da matsala ko babu. Wannan alama ce ta kamalar imani. Duk mutumin da zai yi abu yake tuna Allah kafin ya aikata, yake tunanin meye hukuncin Allah a ciki, to wannan masoyin Allah da manzansa ne na gaskiya. Duk wanda zai je ya riƙa abu gaba gaɗi ba tare da ya tunanin me hukuncin Allah da manzansa, to haka yana nufin shi ba ruwansa da Allah da manzansa, kuma komai yayi a wannan duniyar daidai ne. Ba shakka wannan kuskure ne babba. To saboda haka muna kira ga matasa da sauran 'yan uwa musulmi baki ɗaya a daina yin abu kawai da sunan farin ciki ko raha ko ma menene har sai an san me hukuncin Allah akan wannan abun. A riƙa tambayan malamai. Da farko game da sanya gemu, izgili ne suke wa shi Nasir Yusuf Gawuna kasancewar yana da gemu. Tare da cewa gemu sifa ce ta fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gemu sifa ce babba daga cikin sifofi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kai wa gemu izgili, to ka sani izgilin yana iya bayuwa ga faɗa cikin wato huruminsa sallallahu alaihi wasallam da sauran annaba. Babu wani annabi mara gemu, ba taɓa yin annabi shagiri ba. Duk annabawan Allah masu kathul lihiya ne, masu yawan gemu ne, kuma sun yi umarci al'umma su da cika gemu saboda kamalar ɗa namiji ce. Inda fitrar mutane lafiyayya ce, to me mara gemu shi ya kamata a tsokana a yi wa izgili, ba mai gemu ba. Domin mai gemu ya samu kamala, kamar mace ce da mai gashi a ka da mai kwalkwal. To wannan mara gashin wacce gashi ba ya fito mata kanta kwalkwal ne, ita ya kamata a yi wa izgili, ba wacce gashin kanta yake cike da gashi ba. To haka fuskar maza take ita ma. Wanda fuskarsa take cike da gemu ya samu kamala, wanda fuskarsa take shagiri wannan shi yake da tawaya. Shi ya kamata inda a hankalce za a yi izgilin a yi, wato shi ma bai halatta ba, addini bai yarda da izgili ba. Allah na cewa ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumin min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada wasu mutane su yi wa wasu mutane izgili, ana fata waɗannan mutane su fi su wato alheri. To kaga a nan Allah na nuna mana wani abu ne ba, wato fatan Ubangiji tabbatarwa ne. Duk sanda Allah ce asa, to dole abin sai ya faru. Kenan cewar Allah asa an yakunu khairan minhum, kawai Allah yana ba da labari ne za su fi su alheri. Duk sanda kai ka sa a ranka, duk ran da kai wa wani mutum izgili, daga ran da kai wa wani ɗan adam izgili, to wannan izgilin wata sila ce ta ya fi ka daraja ko a lahira ko a duniya. Sila ce ta wata waye gari shine a sama kai ne a ƙasa. Ka binciki mutane da yawa waɗanda ake wa izgili saboda ba su da abin duniya ko wani abu, ka je za su baka labari su ce ai da wane ya mun kaza, ko kuma in ce ka binciki wanda suka ɗaukaka a rayuwa, za su ce ai da wane izgili yake mani, yana mun kallon ba komai ba, yanzu yana zuwa mun maula, ko gidan su ni na siya na haɗe da gidana, su kuma suke haya. Da haka ka kiyaye wa ɗan adam izgili, kai ko akan zunubi ne. Idan kana yi wa wani mai zunubi izgilanci, to sai an jarrabe ka da wannan zunubin ko ma wanda ya fi shi muni. Da haka ya kamata a ji tsoron Allah da farko kenan. Abin da ya shafi gemu kenan, mun ce sifa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya umarni da a yi izgili ga gemu yana koma ga izgili ga Annabi Muhammad. Da biyu, furfura. Wannan furfura ɗin tana da daraja, duka muna da iyaye kuma muna ganin furfura a fuskar su. Kenan furfura sifa ce ta iyaye da manya, misali malamai da sauransu. Idan muka yi wa furfura izgili, kamar muna taɓa iyaye da ainihin sauran mutane masu dattako ne. Kuma ya tabbata a hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗin wato kaɗan daga cikin siffofi na imani da sauransu, shine akwai girmama wato girmama zishabil muslim, mutum mai furfura musulmi.
Kenan furfura tana da alfarma a musulunci, ka girmama ta, ka mutunta ta, ba kamar da ita abar yi wa izgili ba. Da haka muna kira ga matasa masu yin wannan su ji tsoron Allah. Kada garin nema wa wani mutum ko taya wani mutum murnar kujera, kai kuma ka rasa farin cikin ka ranar gobe alƙiyama saboda ka yi izgili ga addini ba tare da ka sani ba. Da haka a kiyaye. Farin ciki yana da iyaka, yana da ƙa'ida, yana da dokoki. Ba wai haka nan daga zarar abu ya same ka kai farin ciki yadda ka dama ba. Dole ka tambayi malamai, shin ne kaza ya halatta ko bai halatta ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.